Assalamu alaikum warahmatullah. To kamar dai yadda muka saba kawo muku hanyoyi daban-daban na samun kuɗi. Insha Allahu yau ma ga wata sabuwar hanya ɗin nan mun kawo muku wanda yake da suna Neteller. So shi ma dai kaman sauran wanda kuka sani ne kamar su EasyPay da sauransu, wanda za ka je ka yi depositing ɗin dala a ciki. Daga nan sai ka je Binance ka siya USDT ta P2P, daga baya kuma ka sayar domin ka samu riba. So insha Allah yau zan nuna muku shi wannan Neteller ɗin yanda ake registration nashi. So da farko za ka shiga cikin wannan browser naka kamar haka. So in ka ga dama za ka iya kawai ka zo wajen nan searching ɗin nan ka rubuta Neteller, ka rubuta Neteller, Neteller login. So bayan ka Neteller login ɗin nan sai ka buɗe shi a cikin wannan Google. So kamar da kuke gani a nan gurin, gashi a nan gurin ya sa gashi nan neteller.com. To sai ka shiga ciki. So kun ga a nan gurin sai ka danna wannan sign in ɗin nan. Ga sign in a nan wurin. Kuma da join free ɗin nan ne ka danna da zai shiga, to amma na riga na danna wannan sign in. So kamar yadda yake a nan gurin, already ni dama ina da account, amma to ba login zan yi ba saboda ku sababbin shigowa ne za ku yi register. So da farko za ka danna nan gurin wajen register ɗin nan, sai ka danna register. Ka danna register. To yauwa. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga gurin da mutum zai saka first name ɗin shi kamar yanzu a misali kamar na sa haka Abdul, na sa Kabir haka. Kamar misali ne nake nuna muku. Kamar yanzu shi kuma wanda yake da irin kamar suna uku haka, wanda yake da suna uku za ka iya sa kamar Abdul haka, Abdul kamar a ce Abu. So duk yanda sunanka yake dai. Amma dai last name ɗinka ya zan shine sunan babanka da surname ɗinka kenan. A wajen country, kamar da kuke gani a nan wurin, already Nigeria ne yake wajen. To wajen currency ɗin nan, kar ku manta a gurin currency ɗin nan ka canja shi zuwa USD. Saboda da USD ne za mu rinƙa amfani wajen shi wannan transaction ɗin, ba wai da naira ba. Za ka saka USD. So idan ka mai da shi USD, kamar yadda kuke gani nan wurin, bara in canja email ɗin, zan saka kamar yanzu in saka wannan email ɗin. Kamar yadda yake haka, na saka password. Yanzu so password za ka rubuta. Abin da ya sa kuka ga ina editing, ni dama ina da account ɗin ne already, shi ya sa. So kamar yanzu haka. So kamar haka kun ga yanzu na riga na rubuta komai da komai. Na rubuta komai da komai nawa. So abin da ya rage sai in shiga wannan wajen register. Sai in shiga register. So wannan kawai verify ne za ka yi na wannan wanda zai tabbatar da cewa kai mutum ne. So kamar nan da suka ce za mu yi selecting ɗin inda bridge, inda gada take, kamar ga wani guri a nan, ga wani a nan wajen. Da ina da ina inda bridge yake. Ok, ga ɗaya a nan gurin. To ina ganin shi kenan, bara na yi wannan ɗin shi. Sorry, ina neman inda zan samu wani kalan bridge ne. Ok, ga wani a nan, ga wani nan, sai in yi verifying nashi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani a nan gurin, a nan gurin za ka rubuta sunan address ɗinka. Bari mu sa example a nan gurin. Ba da misali a nan gurin.
Misali a nan gurin kamar na rubuta kamar yadda nan wajen yake, in sa na biyu ɗin nan ma kamar yadda yake ɗin nan. Idan ba lalle ne wai sai ka caccanja address ba, amma kamar ni duka zan saka address kala guda. So ka gama sa address naka a nan gurin, postal code ɗin nan, wajen wannan postal code ɗin. So abin da za ka yi a nan inda ka ga an rubuta wannan postal code ɗin nan, gashi a nan gurin, ba wani abu ne mai wahala ba. Kawai idan ka shiga Google ka rubuta sunan garinka, ka saka wannan postal code na sunan na garinka, za ka gan shi gaba ɗaya. Kamar yanzu ni nawa zan iya saka haka, shine na inda nake. So a nan wurin date of birth ɗinka sai ka rubuta, ka saka date of birth ɗinka. Za ka fara daga rana, kamar yanzu a ce 1st January, a ce wata na biyu, a ce 1990. Misali ne nake bayarwa. So a nan gurin kamar haka sai ka saka phone number ka kamar haka. To kamar yadda yake yanzu haka an riga an gama filling nashi, sai ka shiga next. To yanzu kamar yadda kuke gani na riga na gama creating ɗin account. So abin da su wannan yanda wannan Neteller ɗin suke yi, da farko idan ka buɗe account za su ce maka sai ka fara depositing kuɗi. Dalilin da yasa suke cewa ka yi depositing kuɗi saboda suna so su tabbatar da cewa eh lalle da gaske ka buɗe account ɗin kuma kana da buƙatar yin amfani da shi kafin wannan, daga nan sai ka yi verification, sai su yi verifying naka. So da farko za ka iya sai ka yi clicking ɗin wannan pay online ɗin nan. A wajen pay online ɗin nan sai ka danna. So idan ka shiga pay online ɗin nan, za ku ga a nan gurin ya sa continue, sai ka shiga continue ɗin nan. Sai ka saka continue, ga wannan phone number ka a nan gurin, za su turo maka da verification code. Okay, na dawo baya. Yauwa, kamar yadda yake haka sai ka sa continue. Yanzu ina jiran su turo mini da verification code ɗin. Yauwa, gashi sun turo. Kamar haka sai ka shiga verify. So kun ga kamar yadda kuke gani a nan gurin ya saka wannan verification complete. So a nan sai abin da suke cewa to keep your account secure, create a 6 digit security ID. So wannan security ne zaka sa on your own ne zaka iya ka saka security ɗin. Kamar yanzu na saka 1 2, bari in gani. Na saka 1 2 3 4 5 6 7. Okay, 1 2 3 4 5 6, sai in saka save. Okay, ba su yarda da wannan ba saboda abin ya yi sauƙi sosai. To bari in ɗauki wani kala. Bari in ce 2 1 1 2 1 2 1 2 1. So kamar wannan sai in shiga save. To yanzu na yi creating ɗin shi wannan security wannan code ɗin. Wannan security code ɗin kamar yanzu za su iya idan ka tashi wannan tura kuɗi su nemi buƙatan sai ka saka wannan abu. To in kuka lura nan gurin za ku ga sun ce save your card. Sun ce save your card to easily add money to your Neteller wallet. All major cards accepted. So amma wani abu da za ku sani shine a wannan Neteller ɗin kar mutum ya yi amfani da katin da ba Visa card ya yi depositing ba. Visa card kaɗai za ka yi amfani da shi ka yi depositing. Saboda idan ka yi amfani da Mastercard gaskiya ana samun matsala. Daga ƙarshe idan ka tashi sayan USDT, waɗannan merchant ɗin da suke P2P a Binance ba sa karɓan Wannan kuɗin da aka yi depositing da Mastercard. So wannan jan hankali ne gare ku, Visa card kawai za ka yi amfani. Sannan kuma wani abu da zan ja hankalin mutane da shi shine idan ka tashi verification, kar ka je ka saka documents ɗin da ka san baka da shi a hannunka. Duk abun da za ka sa ya zan ka tabbatar kana da shi. Saboda suna matsala. Kuma ina ba mutane shawara kar mutum ya yi amfani da third party card ya yi depositing. Duk katin da za ka yi deposit a cikin Neteller ɗin nan, ka yi da naka, saboda suna da ƙa'idoji sosai. So kamar nan za ku ga nan gurin wajen depositing kuɗi, duk da yake yanzu ba depositing kuɗi za a yi ba. So zan shiga nan wajen profile ɗin nan, zan shiga nan settings. So ga wajen settings nan, a nan gurin za ku ga personal details. So ga shi a nan gurin, idan kun lura a nan gurin za ku ga ya saka Neteller standard. So bayan sun yi verifying ɗinka za su mayar da shi Neteller true. To shine sun yi verifying naka. A nan gurin za ku ga ga address ɗin nan, ga phone number, sai ka zo nan ka shiga edit ka yi verifying phone number ɗinka. Ga wajen email address shi ma sai ka shiga ka yi verifying nashi. So sai nan kuma wajen wannan account settings ɗin nan. Account settings shine wanda in kana so za ka iya ka rufe account ɗinka ko kuma ka canja language a nan ciki. So sai a nan ƙasa idan kuka lura a nan gurin kuma za ku ga wani verification. A nan gurin kuma za ku ga security. To bara mu fara shiga wajen security ɗin. So a nan wurin security ɗin shine inda idan kana son ka canja wani kalan security na account naka. Ga su a nan duk wanda kake so ka canja, ga password a nan, ga reset secure ID wanda na saka ɗin nan guda shida ɗazun. So yanzu za mu shiga wajen verification. To a wajen verification ɗin za ka danna nan verify now. So kun ga abun da nake so in nuna muku a nan gurin shine wani matsala da suke da shi. Idan ka zo wannan verification da farko, za su ce maka there is no need to verify your account at this time. Please deposit funds into your account to continue using your wallet. So su matsalar su ba za su bari ka yi verifying ba sai idan har ka yi depositing. Sai ka fara depositing kuɗi a ciki. So bayan ka fara depositing kuɗi, idan ka je ka yi sending ɗinsu a waje ba za su tafi ba, za su ce maka sai ka verify. So shi yasa shawarata shine duk wanda ya buɗe account, depositing ɗinka na farko ka saka $2, kar ka saka abun da ya wuce $2. Saboda verification ɗin yana iya ɗauke ka lokaci, tunda za su iya tambayan ka wani kalan document wanda baka da shi a lokacin, sai ka je ka neme shi. So kar ka zo ka saka kuɗin da abun zai zo ya takura maka. So shi yasa shawarata shine ka sa $2 ko ma $1 da wani abu. Kawai dai ya zan dai ka yi depositing ɗin kuɗi a ciki. So in ka yi depositing ne zai baka daman ka yi verify. So verification ɗin ma ba wani dogon abu ba ne, ba wani dogon abu ba ne gaskiya. Saboda kawai idan wannan ka yi depositing ɗin ka je ma ka gwada sending, za su ce maka ka yi verify. So kawai idan ka zo verifying ɗin za ka je ne ina ga za ka ɗauki hoto, za ka yi snapping ID card ɗinka. Idan ma kana da shi ta a cikin gallery naka, so akwai gurin da za ka yi uploading nashi. Sai wannan bayan ka yi shi za su ce ka yi uploading ɗin proof na address. So wannan proof of address ɗin suna za ka iya wannan ka yi applying ɗin bank statement ɗinka. Normally ma a cikin wannan application na bankin ka akwai inda za ka je ka yi applying ɗin shi, za a turo ma ta email ka musu uploading. Ko kuma za ka iya amfani da NEPA bill na gidanku kenan. Na ka tabbatar address ɗin da yake cikin NEPA bill ɗin the same address ne ka rubuta musu a cikin wurin buɗe account naka. Ko kuma wajen irin kaman wanda yake amfani da gas haka, idan ka taɓa zuwa siyan gas, idan suna ba da receipt sai ka ce su rubuta receipt ɗin, su rubuta sunanka a cikin receipt ɗin da kuma address ɗinsu yana cikin wurin da komai, sai ka yi uploading. To shine ina ga bayan awa 24 ko within ma 24 hours, idan dai ma ka saka musu komai da komai da suke buƙata, so verification ɗin baya ɗaukar lokaci in sha Allahu. So abun da zai yiwu kenan. Kuma in Allah ya yarda idan har da ka bi ƙa'idojin nan dai da na tsara, to in sha Allah za ka yi amfani da Neteller ɗin nan naka ba wani matsala. Kuma duk lokacin da ka yi transaction za ka samu alheri sosai tun daga ₦2,000 har zuwa 4,000, 4,500 in sha Allahu.
Da fatan wannan bidiyo ɗin zai taimake ku. Kar dai ku manta ku yi mana subscribe, ku danna alamar subscribe da kuma alaman ƙararrawa saboda samun update namu duk lokacin da muka yi updating, muka yi posting ɗin sabon update akan hanyoyin da ake samun kuɗi. Sannan bidiyo na na gaba zan nuna muku ta yadda mutum zai depositing ɗin kuɗi a cikin Neteller da kuma yadda zaka je ka siya USDT a Binance, yadda zaka saida.